Barka da zuwa tashar tsakar gida. An ƙara sako Adam A. Zango gaba kan ɗaukar nauyin ɗalibai. An kawo matashin da zai siya da kansa. Nafisat Abdullahi ta buɗe kamfanin jambaki. Idan ba manta ba, a shekarar da ta gabata labari ya bazu a shafukan sada zumunta cewa Adam A. Zango ya biya wa ɗalibai kusan 100 kuɗin makaranta da ya kai kusan miliyan 47 a wata makaranta mai suna Professor Ango Abdullahi College, wanda zancen ya baza gari aka kuma ita cece kuce akan batun. Wasu na kalubalantar jarumin da cewa ba shi da kuɗin da zai ware miliyan 47 ya biya wa ɗalibai kuɗin karatu. In ma yana da su, yana da abubuwa da dama da ya kamata ya yi a cikin 'yan uwa da abokan arziki, har da karan kansa ma. Wanda jarumin bai tanka ba, inda ya bayyana shi dan Allah ya ba dariya ba, dan haka bai ga dalilin da zai fito yana ba da hujjoji ba. A wannan karan wani ɗan jarida mai suna Bashir Yahuza Malumfashi na gidan jarida Aminiya ya ƙara tada balli kan wannan batu, don jin ina aka kwana tun daga sha shekara ta zago. Inda aika da wata buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga Adam A. Zango, wadda mujallar Fim suka wallafa kwafinta a shafinsu, ga yadda wasiƙar ta zo. Zuwa ga Adam A. Zango, ina aka kwana da marayunka na Zaria, daga Bashir Yahuza Malumfashi. Bayan gaisuwa mai yawa tare da fatan kana lafiya, Allah ya sa haka, amin. Bayan haka, ba tare ɓata lokaci ba, na rubuta maka wannan sako ne da nufin jin ina aka kwana dangane da babban abin alkhairin da kai ikirarin ka aikata a bara a watan Oktoba shekarar 2020, inda ka sanar da al'umma cewa ka fidda zunzurutun kuɗi kimanin miliyan 47 domin ɗaukar nauyin karatun wasu yara marayu sama da 100 a wata makaranta mai zaman kanta mai suna Professor Ango Abdullahi College. Babban dalilin da ya sanya na tado maka wannan batun shine saboda a fara daidai lokacin na al'amarin naka ya tada kura a nan kafafen sada zumunta na social media da kuma jaridu, mujallu, rediyo da talabijin. A wancan lokacin mutane da yawa suka riƙa tababa da kokonto kan al'amarin, har ma wasu kai tsaye suka karyata ka, wasu ma suka nemi taɓa mutuncinka. Idan baka mance ba, ni kaina daga jarida Aminiya na kira ka a waya sau uku, baka ɗaga ba, kuma na turo maka text amma ka ƙi ka amsa tambayar mu. Haka muka gaji muka buga labarin da hanya abin da muka samu daga hukumar makarantar da kuma wani ɓangare na faɗan mai martaba Sarkin Zazzau. Haka kuma a barar dai manyan 'yan jarida na Arewa kamar su Malam Ibrahim Sheme da Malam Jafar Jafar sun yi ƙoƙarin bin diddigin al'amarin ba tare da samun gamsasshen bayani ba. A yanzu na tara bayanin nan ne domin mu ji daga bakinka, shin me ake ciki game da wannan babban abin alkhairi da aka ce ka ɗabbaka a bara? Har yanzu kana ci gaba da ɗaukar nauyin yaran nan, kuma wani matakin karatu suke a yanzu? Amsoshin daga baya za su inganta al'amarin nan kuma ka wanke masu kokonto daga dukkan shakku. Haka kuma aikin naka zai zama abin koyi daga jaruman fim irinka. Kasancewa duk wanda ya asasa alkhairi kuma aka yi koyi da shi zai rabutu da ninkin ba ninkin. Kawai yanzu Adam A. Zango bai ci uffan game da kiran ba, balle ya ba da amsar tambayoyin da aka yi masa. Domin ya bayyana da kansa, hukumar makaranta ta bayyana har rasitin biya ya wallafa a shafinsa a lokacin da ake tsaka da maganar. Kawai dai takardar shaidar biyan banki da aka matsa sai ya nuna. A nan ya ba masu bin diddigin abin da suke so. Da fatan Allah ya kyauta. Game da matashin da ya yi yunkurin sayar da kansa akan farashin naira miliyan 20 saboda matsin rayuwa, wanda daga baya bayyana ya hakan ne saboda damuwar ya zo har Kano bai samu damar ganin da zai sarkin waƙa ba. Labaran da muke samu yanzu shine hukumar Hisba ta Kano ta kame shi sakamakon abin da ya saba koyarwar musulunci, kamar da BBC Hausa ta rawaito. BBC Hausa sun wallafa cewa kwamandan hukumar Hisba Sheikh Haruna Ibn Sina ya tabbatar da kame matashin saboda abin da ya aikata haramun ne. Sai dai a daidai lokacin da BBC ta bayyana wannan rahoto, sai ga wasu hotuna da bidiyo suna yawo da ke bayyana matashin ya isa gidan sarkin waƙa, inda yake bayyana sarkin waƙa ya masa darba ta mutunci ya kuma taimaka masa. Dama dai matashin ya yi alwashin sake saka kansa a kasuwa, mutukar bai samu ganin sarkin waƙa ba. Inda ya sake yin bidiyo ya bayyana irin wahalar da ya sha, duk da sarkin waƙa ya bayyana yana son haɗuwa da shi, amma ya kasa samun ganin shi. Ya je gidansa masu gadi sun hana shi shiga. Ya kira waya baya samu. Inda ya bayyana matuƙar bai samu ganin sarkin waƙar ba, zai sake saka kansa a kasuwa.
Salamu alaikum masu sauraro. Salamu alaikum masu kallo. Sunana Aliyu Idris, mazaunin jihar Kaduna, Tudun Wada, layin Taka Lafiya Road. Ni ne wanda na yi yunƙurin sai da kaina akan kuɗi naira miliyan 20 sakamakon zuwa Kano da na yi gurin Naziru ban samu rashin ganin shi ba yasa na shiga cikin wannan hali na yunƙurin sai da kaina akan kuɗi naira miliyan 20. To an zo Naziru ya tura a nemo ni, na zo mutane suna ta gaya mun ana nema na, na samu na je gidan shi ban samu ganin shi ba, masu gadi sun hana ni shiga. To ni a yanzu in dai ban gan shi ba gaskiya ba zan janye wannan ƙuduri da na yi zan sai da kaina naira miliyan 20 ba.
Sakamakon haka ya sa na ƙara fitowa duniya ta ƙara sani, in dai ban gan shi ba ba zan janye wannan ƙudiri na kan zan sai da kaina kuɗi naira miliyan 20 ba. Abin
To shi Nazirin a don ya yi posting a social media kan yana neman karuwa a jallo, kuma da dama na ga mutane sun tura masa nambar ka. Har yanzu Nazirin bai baka ji kiransa ba?
Har yanzu ni gaskiya ban ji kiransa ba, amma mutane da yawa sun kira ni sun ce yana nema na. To kuma na je ƙofar gidan shi, masu gadi sun hana ni shiga, sun ce ba zan shiga ba. Shi yasa wannan abin ce to ni in dai ban gan shi ba, ba zan janye kaina akan zan sai da kaina kuɗi naira miliyan 20 ba.
Shin a baya ka ce ka ɗauki nasihar da malamai suka yi maka na janye ƙudurin sayar da kanka, yanzu kuma kana maganar cewa idan baka ga Naziru ba za ka koma ruwa. Shin har yanzu kana cikin kunci na rashin ganin Nazirin da ka shiga a jihar Kano?
Gaskiya ne, har yanzu ina cikin kunci na rashin ganin Naziri da na shiga. Sakamakon malamai da suka mun wa'azi na cewa na daina, eh da gaskiya ne, sakamakon sun ce za a taimaka min na rashin jali daban da shi, kuma ba a fito an taimaka min ba. Sannan shi ma Naziru an ce zan samu ganin shi, ma ban samu ganin shi ba. To sakamakon haka yasa gaskiya an dai ban gan shi ba ko kuma jama'a ba a taimaka min da jari ba, zan dawo da kaina na zan sai da kaina naira kuɗi miliyan 20. Shi yasa.
To tun bayan da ka ce ka tuba kuma Naziru ya neme ka, har yanzu akwai mutanen da suke ci gaba da neman za su saye ka?
Har yanzu akwai su, yanzu haka zaman mu nan ma wayana tana ringin kuma na san kiransu ne.
Wanda za su siye kaɗan?
Gaskiya ne, har yanzu.
A kan nawa aka ƙara taya ka?
Akwai wanda ya taya ni ma ya ce zai ban miliyan 30, akwai wanda ya ce zai ba da miliyan 40. Duka sun ki kira ni, har ƙungiyar matsafa da ƙungiya dai irin dai na ta'addanci sun ce suna nema na su siye ni, za su ninka mu wannan kuɗin ninkin ba ninkin.
A yanzu dai Aliyu ya samu ganin sarkin waƙa kuma ya bayyana ya janye ƙudurinsa, ya kuma bayyana cewa Nazirin ya karɓe shi ya kuma taimaka masa.
Tsakaninka da wa?
Da Ubangiji.
Alhamdulillah.
Fasa.
Masha Allah. Yau da Allah ya haɗa ka da sarkin
Yanzu wace irin murna kake yi da gan shi?
Gaskiya ni farin cikin da nake in na bayyana ma duniya ma na ƙarya, saboda ban san ta yaya zan bayyana farin cikin da nake ciki ba.
To sarkin da gan shi ya taimake ka?
Eh, sarki ya taimake ni sosai fiye da yadda nake tunani.
Masha Allah.
Jaruma Nafisat Abdullahi a ƙoƙarin da na tsayawa da kafarta ba tare da dogara da masana'antar shirya fina-finai ba, kamar yadda hakan ya zama ruwan dare ga jaruman Kannywood. Ta buɗe kamfanin kayan kwalliya na mata mai suna Naf Cosmetics. Kamar yadda ta bayyana a shafinta, kamfanin nata na yin hoda, jambaki da turarruka da sauransu. Za a kaddamar da shi ne a ranar 6 ga watan 11 na shekarar nan. Nafisa Abdullahi dai ta kasance jaruma mace ta biyu a masana'antar da ta buɗe kamfanin sarrafa kayan kwalliya mai zaman kansa. Biyo bayan Rahama Sadau ta buɗe kamfanin sarrafa jambaki mai suna Sadau Beauty, da fatan Allah ya dafa.